Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel na mai albarka. Yan uwa, yau na zo na nuna muku wani Bitcoin ne wanda ne mining, kuma wannan Bitcoin din wanda ne mining gaskiya na cire sosai. Kuma abin da ya sana muku wannan bidiyon domin na ƙara mutane ƙarfin gwiwa akan mining na cryptocurrency. Kuma wannan application din ma akwai mutane da dama wanda na muku bidiyo da shi, wanda na san yanzu akwai mutane sama da 2,000 wanda suna amfani da wannan application din, wanda kuma ni ne na muku bidiyo akan shi kuna kuke amfani da shi. Shi yasa na zo domin na ƙara mutane ƙarfin gwiwa, wanda bai fara ba ya fara yanzu, wanda kuma ya fara to ya ci gaba, domin a wannan gaskiya na cire kuɗi sosai a wannan mining din. Idan ba ku manta ba, na sha gaya muku a mining na cryptocurrency ana cire kuɗi sosai da sosai a mining na cryptocurrency. Shi yasa na muke dan samu muna an samu muku bidiyoyi masu kyau wanda muka tabbatar legit ne, wanda ana cire Bitcoin ko Ethereum ko Litecoin da dai wani sauran cryptocurrency. So insha Allah yanzu zamu shiga cikin channel din mu sai na nuna maka wannan application din wanda ne mining na cryptocurrency, kuma alhamdulillah na cire kuɗi sosai a wannan mining din. Shi yasa nake ba mai uwa shawara, idan har baka da halin da zaka fara cryptocurrency, ka je ka fara mining na cryptocurrency ko kuma ka fara samun airdrop, domin a haka ne kai ma zaka samu wani jari wanda zaka fara trading na cryptocurrency da dai sauransu. So in Allah da zamu shiga cikin channel din mu sai na nuna baka kai ma yanda zaka samu ka fara wannan mining din, da kuma nuna ba coins ina wanda ne mining duka zan nuna muku da komai da kuma insha Allah zan nuna muku, kuma zan lissafa muku kuɗin mining din da na samu, za ku gani insha Allah cikin wannan bidiyon. Amma akwai yan uwa da dama wanda na san a time din da na muku wancan bidiyon ba samu sun kalla bidiyon ba. Insha Allah zan ije muku link in bidiyon nan a ƙasan description, link in bidiyon wanda kai ma za ka samu ka buɗe har ka fara mining, domin idan ba kalla bidiyon ba gaskiya ba za ka iya samu kai ma ka fara wannan mining din ba. So yanzu kamar yadda kuke gani, ya ga mun buɗe fuskan wayar mu. So yanzu kai tsaye bara je shiga cikin application. Na san mutane da dama na je wajen application nan, na san sun riga sun san shi, domin akwai mutane sama da 2,000 wanda a time da na muku bidiyo na tabbatar yanzu suna amfani da wannan application din suna mining. So yanzu kai tsaye yanzu zan yi ƙasa, idan ni ƙasa gashi nan za ku gan shi. Wannan shine Crypto Tab Browser. Idan ba ku manta ba, na muku bidiyo akan wannan application din wanda na nuna muku yadda mutum zai je Play Store ya siyo shi. Bayan mutum ya siyo shi, ya zo ya sai booster, kuma idan ya sai booster ya dinga yin mining na cryptocurrency. Ko da baka sai booster ba, zaka dinga yin mining. So yanzu kai tsaye gashi nan zan shiga cikin application din. So yanzu kai tsaye na shigo cikin application din, yanzu gashi na ƙoƙarin zai buɗe mun. Yanzu zai buɗe min, Allah da sai na nuna ba kai ma yanda zaka ga wannan coins din na wanda na cire. Wannan coins ne gaskiya wannan cire sosai, wanda ya kamata ma ka tsaya kallon na biyan tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, domin kai ma ka kuma samun ƙarfin gwiwa. Idan ma baka da jari na cryptocurrency, kai ma insha Allah ina tabbatar maka idan zaka fara mining da wani airdrop, insha Allah zaka samu jari. So yanzu kai tsaye gashi ne, idan kuka zo ku gani, za ku ga yanzu gashi nan balance ina da ya rage wanda ban yi withdraw ba, za ku ga $9 ne. Gashi nan za ku gan shi $9 ne. So idan muka zo daga ƙasa, yanzu zan je wurin withdraw sai na nuna muku confirm din withdraw din da aka min wanda na cire, wanda ina ganin bai a wuce awa 2 ma da turo min confirm din withdraw ina da ne ba. Kuma insha Allah zan shiga cikin email ina zan nuna muku kuma zan lissafa muku kuɗin da na samu. So kai tsaye zan zo na wajen withdraw BTC ɗin nan, daman Bitcoin ne ake mining a cikin application. Gashi za ku gan shi Crypto Tab Browser, amma pro ne. So kai tsaye zan danna wajen withdraw. So gashi nan bayan ka danna wajen withdraw, gashi nan danna OK ɗin nan. So gashi nan za ku ga wallet address ina ne wanda na riga na yi adding. Kawai yanzu zan yi withdraw. Za ku ga wallet address ina ne, gashi nan wallet address wanda daman na riga na yi adding din shi. Kawai idan withdraw, kawai zan samu wannan ne kawai sai na withdraw. So yanzu kai tsaye zan yi ƙasa. Idan na yi ƙasa, gashi nan zan zo wajen payment history ɗin nan. Gashi nan za ku ga payment history. Zan duba payment ɗin da aka min na baya kenan. So kai tsaye zan danna wajen. So bayan nan danna, gashi nan za ku gan shi confirm, za ku gan shi gashi nan complete, ya yi green. So na san duk wasu wanda suka samu mining na cryptocurrency, idan kai withdraw din coins ɗinka da farko ba za ga ma wannan green ɗin ba, ya rubuta ma complete, za ga bai ma wannan green ɗin ba. So amma da zarar an tura maka coins ɗinka shine za ga ma wannan green ɗin. Kuma idan ka duba email ɗinka za ga an tura maka coins ɗinka. Wannan idan kuka duba za ku gan su, gashi nan za ku gan su duka wa'innan ba su green green ba. So amma wannan gashi idan ka duba za ga gashi nan an tura min. Idan na danna wajen wannan details ɗin nan, gashi nan da aka sa green, bara shiga cikin blockchain ɗin sai ku gani. So gashi nan za ka gan shi, gashi nan payment details complete. So gashi nan ga amount ɗin da aka tura min nan, gashi nan 0.000337470 BTC, Bitcoin kenan. Sai gashi nan to wannan wallet ɗin, ga wallet ɗin da aka tura min nan, ga time ɗin da na receipt nan, gashi nan gani status complete, gashi nan "transaction is complete, check your wallet." So sun ce ka je ka duba wallet ɗinka kenan. Idan kuma baka yadda ba, za ka iya zuwa ka zo ka duba nan inda aka sa wannan blockchain ɗin da kanan ƙasa, zaka je ka danna cikin blockchain domin ka ƙara confirm. Idan ma a wallet ɗin da suka tura maka ne ba gani ba, za ka ɗauki wannan abin da muke ce mai hash transaction, za ka je ka yi confirm kuma in Allah ya da coins ɗinka. Amma mu yanzu already coins ɗin ya riga shiga, domin a halin da muke cikin ne amma mun cire mun ɗan yi wani amfani da shi. So in Allah da zan je don fita daga nan, zan je na nuna muku email ɗina domin ku ga coins ɗin da aka tura ma email ɗina. So yanzu kai tsaye bara na fita, tunda yanzu daman na zo na nuna muku ne, gashi nan kun gani.
Na zo na nuna muku ne domin wannan abu ne wanda ana cire kuɗi, wanda kuma zan je lissafa muku kuɗin wannan Bitcoin ɗin da na samu. So gashi nan yanzu ina back, wannan shine application ɗin. Gashi nan za ku ga halin da ake yanzu ma ina ta yin mining ne. Gashi za ku ga ina ta yin mining ɗin coins ɗina, wanda gashi nan yanzu kuma ina ƙoƙarin zan kuma tara wani kuɗi. Yanzu gashi nan ina da kimanin $9. So yanzu kai tsaye bara ne back, sai in shiga cikin email ɗina. So gashi nan za ku ga na shigo email ɗina. So bayan na shigo email ɗina yanzu kai tsaye, gashi idan ka zo ka duba da kanan, gashi za ga ɗazun ma suka min wannan test ɗin. Gashi nan sun min wannan test ɗin ƙarfe 12 ne, ƙarfe 12 da minti 16 AM kenan, na dare kenan. So gashi idan ka zo ka duba ga withdraw processing. So yanzu gashi nan kai tsaye kun gani, gashi nan za ga withdraw processing, gashi nan an tura mun, sun ce in je ne checking wallet ina, direct an riga an tura mun. So ga coins ɗin da aka tura mun, gashi nan za ga 0.000337470 BTC is successful complete, check you using CryptoTab. So gashi ne idan ka je ka duba wallet ɗinka, direct za ka coins ɗinka. Ni yanzu an na ma cire coins ɗina, na ɗan yi wani amfani da shi. So yanzu kai tsaye zan fita, zan je shiga cikin Roqqu domin na nuna lissafa muku wannan kuɗin coins ɗin da aka tura min, domin dama na ga muku kuɗi mai yawa ne, domin kuma tabbatarwa ku gani. So yanzu gashi ne idan muka duba kuɗin, za ku gashi nan 0.003374. So yanzu kai tsaye bara mu fita je shiga cikin Roqqu application ɗinmu domin na lissafa wannan kuɗin. So yanzu gashi nan za ku ga na shigo Roqqu application ɗinmu, bara na sa passport ɗina, sai in je na lissafa wannan kuɗin ku gani. So gashi nan. So kai tsaye gashi nan yanzu zan je wajen Bitcoin, tunda daman Bitcoin ya aka turo mu, sai misali a ce in sa cent. So ina sa cent, ga nan inda aka sa Bitcoin nan, bala lissafa kuɗin gani. Idan ba ku manta ba, kuɗin 0.0033, eh, ina tunanin haka ne, bari an ƙara duba, 0.0033747 747. Gashi ne idan ka duba kuɗin, za ga kuɗin kimanin $159 ne, ko kuma in ce maka $160. Kuma wanda halin da muke cikin yanzu Bitcoin ya ma faɗi, wanda idan Bitcoin ya tashi za ga kuɗin nan yana kimanin wurin $200 ne. So amma mu yanzu bara mu lissafa kuɗin mu mai da shi Nigerian naira ku gani, ku ga nawa ne kuɗin. So yanzu kai tsaye bara mu copy ɗin kuɗin. Gashi nan mun yi copy, sai mu fita a cikin Roqqu ɗin ma za mu lissafa kuɗin. Sai mu zo wajen deposit, sai mu paste ɗin shi a nan wajen dala ɗin nan inda muke lissafa dala. So yanzu idan ka duba kuɗin, za ga kuɗin gaskiya mai yawa ne sosai. Gashi za ga wajen 80,000 ne, 80,974. So wannan kuɗin fa mining ne na same shi, ba siyan coins ne ba, ba komai ba. Wannan a mining ne kawai ne, mining na crypto kuma na same shi. So in Allah da link ɗin zan ije muku link ɗin bidiyon yadda kai ma zaka je ka koyi yadda zaka wannan fara wannan mining ɗin a cikin wannan application ɗin mai suna CryptoTab Pro. So in Allah ya zauna muku, wanda wannan application ina tunanin ana sayar da shi ne kimanin 900 ko na sayi wannan application ne, sai dan booster da na siya wanda nake ƙara ma mining ɗina ƙarfi haka da gudu. Amma kai ko baka siya ba, za ka yi mining ɗin ka lafiya lau kuma zai. So an zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dama na zo da wannan nuna muku ne domin ku tabbatar ana cire kuɗi a mining na cryptocurrency, kuma wannan kuɗin ɗazu ɗazun nan na cire shi, ba wanda daɗewa na cire shi ba. So wannan kawo ƙarshen wannan bidiyon, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma idan kuna so mu ci gaba da kawo kallon wa'annan bidiyoyin na mining na cryptocurrency sosai, so ku danna mana alamar like a wannan bidiyon, domin alamar like shine take ƙara mana ƙarfin gwiwa mu da kawo muku bidiyoyi sosai kowane kala na cryptocurrency. Wassalamu alaikum.